Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da wa muke tare?
Sunana Ya'u Muhammad Kwana Hudu, ɗaya daga cikin iyayen wannan ƙungiya mai albarka, wacce kuma Allah Ubangiji ya sallada yau muke taro don gabatar da wasu program ɗinmu da suka gabata. Alhamdulillah.
Masha Allah, to ya yanayin kaga taron da yanayin yadda aka ƙawata wajen?
To wallahi alhamdulillah, dan magana ta gaskiya, turaren da muke tunanin za mu yi, wala wannan dai taron, magana ta Allah, ya wuce tunaninmu. Babban abin da ya fara bamu mamaki shine baƙi da suka fara zuwa na ƙasashe daban-daban. Kin ga an samu halartar baƙi daga ƙasar Nijar, daga Kamaru, daga Chadi, daga wannan Algeria. So wayannan kaɗai da suka zo, abin ya ɗaga mutane hankali. To kuma gashi sai kuma na ga mutanen Kano, sai nake ganin kamar ba za su halarci taron ba. To daga ƙarshe kuma sai na ga mutanen Kano ma sun ma fi na ko ina yawa. Kuma karki ce akwai wani state a arewacin Najeriya banda Ilori wanda ba mu da shugabancin mutane. Akwai wayanda suka zo da ciyamominsu da local government ɗinsu gaba ɗaya. Duk wani ciyaman na local government da yake a Kano ya zo wajen taron nan, kuma ba shi kaɗai ya zo ba, ya samu halartar mataimakinsa da kuma shauran membobi 'yan ƙungiya. A gaskiya ba abin da za mu cewa da mutane sai dai Allah ya saka musu da alkhairi, kuma muna wa Allah godiya da ya bamu wannan nasara ta tara waɗannan mutane. Fatan mu dai, kamar yadda kowa ya zo lafiya, muna roƙon Allah Ubangiji subhanahu wataala ya mai da kowa gidansa lafiya. Wannan taro da aka tara, Allah Ubangiji ya sa a yi shi lafiya, a tashi lafiya. Mun gode, mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi.
Muna godiya sosai.
Kuma mun gode da kuka samu halartar zuwa.
Mun gode sosai.
Muna godiya sosai. Allah ya ɗaukaka ku, Allah ya kawo muku ci gaba a cikin al'amuran ku gabaki ɗaya.
Amin ya Allah, mun gode sosai.
Masha Allah, na gode, salamu alaikum.